Ya sai ina da tambaya.
To, mene tambayar ka?
Game da kwanciyar kabari ga mamaci wanda ya rasu, game da wanda ya aikata aikin alheri ko wanda ya aikata saɓanin haka, ya hukuncin sa yake a cikin kabari?
Daga sanda aka saka cikin kabari, waɗanda suka kawo ka, ka fara jin takun takalmin su sun tafi sun barka. Sai a tashe ka daidai barka nan inda nake zaune, zaman ka rabu. Sai mala'iku biyu sai su bullo cikin kabarin naka. Tun da daman shi kabari rayuwa ce ta barzahu, ba rayuwa ce ta duniya ba. Sai su ce, rubuta aikinka da kai tun daga farkon balagarka har kawo yanzu, rubuta. Sai ka ce musu ba da alƙalami. Sai su ce ga ɗan yatsa a barzahu, wannan ya isa a rubutu da shi. Sai ka ce ba ni da tawada. Sai su ce yan bakin ka shine tawada. Sai ka ce musu ba ni da takarda. Sai su ce likafaninka shine takarda. Sai su yago likafanin, sai su baka. Abin da ka aikata, duk abin da ka aikata, komai muninsa, komai kyansa, ko kalma ɗaya ce ka faɗa, sai ka rubuta abinka. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa la yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk cikin bayinsa ba mai cewa uffa a duniya face sai ga raqibu da atid sun tattare wannan abu. Haka za ka rubuta duk abin da ka yi, komai muninsa. Za ka rubuta a takardar a cikin wannan likafanin, su naɗe shi, su yi shi kamar laya, su rataya maka abinka. Shi yasa a can nassin Alƙur'ani, idan an ba da takardu, an ba kafirai da fasikai takardunsu a hannunsu na hagu, za su ambata su ce, in ji Allah, ma li hazal kitab, ma li hazal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Duk abin da na aikata, babba ko ƙarami, sai da ya tattare mu, gashi ya tara mashi a gabana. Ban hana zaman hira ba, ban hana musun siyasa ba, ban hana musun bar ba, ban hana yi da mutum ba, amma ka sani duk abin da ka faɗa ga suna arraƙibu wal atid. Sai ka rubuta da kanka, za a je gaban zati.